Kallo da sauraron mu, barkamu da sake kasancewa tare da ku a yau muna Asabar 5 ga watan Sha'abanin shekarar 1447 Hijira, wanda ya daidai da 24 ga watan Janairun shekarar 2026 miladiya. Ga takaitattun labaran mu daga Asir 24 TV, gaskiyar zan. Jam'iyyar All Progressives Congress ta jihar Kano ta bayyana farin cikin ta kan matakin da gwamna Abba Kabir Yusuf ya ɗauka na ficewa daga jam'iyyar NNPP. APC ta ce tana da ƙwarin gwiwa cewa gwamnan zai kammala shigarsa jam'iyyar mai mulki nan ba da jimawa ba, lamarin da ke ci gaba da yamutsa hazo a siyasar jihar Kano. Gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya bayyana cewa gwamnatinsa na shirin samar da ruwa kashi 100 cikin 100 ga al'ummar jihar a shekarar 2026. Gwamnan ya ce an ware sama da naira biliyan 93 domin gyara da sabunta ayyukan samar da ruwa da aka daɗe ana watsi da su domin kawo ƙarshen matsalar ruwa a yankin Kaduna. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya dawo Abuja bayan kammala ziyarar aiki tsawon mako guda zuwa ƙasashen Gini da Switzerland. Ziyarar ta mai da hankali ne kan hulɗar diflomasiya da kuma bunƙasa tattalin arziki tsakanin Najeriya da ƙasashen da ya yi ziyara. A nan kuma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana barazanar ƙaƙaba haraji kashi 100 cikin 100 ga kayayyakin da Kanada ke kaiwa cikin Amurka. Trump ya ce hakan zai faru idan Kanada ta ci gaba da shirin ƙulla yarjejeniyar kasuwanci tsakaninta da ƙasar China, abin da ya ce na iya cutar da tattalin arzikin Amurka. Wannan su ne takaitattun labaranmu daga Asir 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni taku Mardiya Ahmad Kutuba kasancewa tare da mu, mu huta lafiya.